To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke biye da mu dai, alhamdulillah, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke tare da ni. A yau ga ni ga Alhassan Ogan Boye a cikin wannan studio namu mai albarka. Alhassan, me zaka ce wa al'umma? Gashi ka kawo mana ziyara cikin wannan gida, wato na Al'ummar mu TV.
Gaskiya ne, to ni ba abin da sai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iyayen gidan mu kudu da arewa da gurma da masoya kallon wasan mu na gargajiya wanda muke sa nishaɗi na gida da na waje. Ina wa kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba, ni ne naku Ogan Ɓoye.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka sani dai, Alhassan, ko kuma in ce dai kafin in ce komai, Alhassan, akwai bayan Allah wanda suka turo da saƙonni suka ce a baka. Wayannan bayan Allah dai ba sa gajiya kamar yadda ka sani. Na farko akwai Zaharaddini Bodinga Zamfara Fodiyo Mai Goro, wanda ya ce a ba Alhassan ₦4,000. Sannan akwai Sha'aibu Ali, shi ma wanda ya ce a bawa Alhassan ₦2,000. Sannan akwai Gemu daga Allah, ya ma ya ce a bawa Alhassan ₦4,000. Sannan Zaharaddini daga Togo, shi ma ya ce a ba Alhassan 4,000. Sannan akwai Tasi'u Aliyu Adamu Sisi baya ƙara wani abu a aljihu, baya ƙara wai menene aljihu dai, sisi baya ƙara ko nauyin aljihu, yau sisi baya ƙara nauyin aljihu. A wato in ji shi wannan bawan Allah, shi ma ya ce a ba Alhassan ₦2,000. Alhassan, me zaka ce wa wayannan bayan Allah da wannan saƙonni da suka baka suka ce a baka?
To ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, kuma muna jin daɗin wannan saƙon. Muna godiya sosai, kuma a ci gaba da taya mu da addu'a, in Allah ya yarda za mu ci gaba da sa ku nishaɗi.
To masu kallon mu dai, Alhassan muna tare da shi. Alhassan, wannan bayan Allah da suka ba da saƙo da yawa, musamman wasu suna garin jihar Sokoto kuma sun zura ido saboda wannan shahararren wasa da za ku yi a jihar Sokoto. Wai mutane suna wai Ogan Ɓoye ko rotse Sokoton nan kai ne ne shine har yanzu ana cewa yau Alhassan, gobe Alhassan, jibi, amma me zaka ce wa musamman mutanen jihar Sokoto?
To ni ba wani rotsewa Sokoto da ni. Sokoto su sa a ransu yau, gobe, jibi za su ganni a garin Sokoto.
Ranar Alhamis kenan?
In Allah ya yarda.
Kana kan hanya?
Ran Alhamis alfarman Annabi ina cikin garin Sokoto, za a shiga dambe da ni in Allah ya yarda.
To Alhassan, ka buga wasan dambe a jihar Kano wanda da yawa mutane sun ga wasan ka, kaji da za ku yi dambe da Bagon Alkawaji, wanda Bagon Alkawaji ya ce wannan wasa ba zai iya yi ba, amma ga yaronsa nan, wanda yaronsa aka ga ya karɓi wannan wasa yana cewa zai iya wannan wasa. Wanda aka zo aka take wannan wasa da shi da Alhassan, kuma har Allah ya ba yaron nasara ya bige Alhassan. Alhassan, wai ya ka ji a ranka a wannan? Na an ga da yawa ka tashi ka tsaya kana ta mamaki, me yake baka mamaki?
To eh mana, ai abun mamaki ne, in zaka duba ai ni na bige kaina. Saboda ni kaga dai da muka fara dambe da shi. Ya to ni ta kuma kisa ba a raina ta. Ji yadda take. Kaga ai ni na fara bige shi. Amma ya aka kashe kisa. Kuma ni ban raina ta ba, amma Su suka kashe.
Kai ne ka kashe kisan koya? Eh, shi labari.
Yawwa.
Da ya ce ya baka zaka karɓi kayan
ka. Zan anshi kayana saboda ni ba na raina ta.
Baka raina kisa.
To kuma Allah ya kaddara ne dole yana faɗi. Kaga kuma abin za ni tafi shi wajen fita garin juyawa. Ya ƙara mun gudu.
Sai ƙara ma gudu.
To tunda gudu ya ƙara mun. Ya ƙara mun gudu.
Sai ka rora wake. Ka tafi ka ɗebo ƙasa. To Alhassan, wannan kisan an ga ka tsaya ka daɗe kana ta nazari, wai nazarin me Alhassan yake?
Kawai ai nazari wa na san kaddara musulmi ta kace ita ci kafiri ta yi ridda. Kawai dai Allah ya kiyaye gaba.
To mun ga mai gidansa Bago Alkawaji yana ta murna yana tsalle da wannan kisa da aka yi ma. To ko yana ganin cewa ya kawo wanda zai tare mai yaƙi.
Ok, shi ba zai iya ba kenan ya
A to kai ko ni ne yanzu da yaro ai ma sai in koma gefe in huta.
A'a, ai ba wani yaro, ka yi da kanka kawai, mu shi yasa da muka fi su kenan, mu da kanmu muke. Ba wani yaro, in kawai Allah ya yi ba za a yi da mu ba ne, kawai mu ja baya wanda za su yi.
Nufin ka zaka ce ba a tare ma yaƙi kai?
A'a, ni ba wanda zai tare min yaƙi. To in ka tare min yaƙi me zan ci? Wanda shi na fito sana'an na fito kuma dan ita na fito. In dai za a dinga tare min to in koma in zauna mana. Ai kawai kan na yi. In daina cewa ni ɗan dambe ne.
Alhassan, ana ce an yi garkuwa an huta. Shi Bago Alkawaji yana ganin ai yayi wannan garkuwar tasa ta zama abar tare yaƙi.
To ai ba damuwa, Allah ya nuna mana akwai gobe ai damben
To gashi an sa muku damben kuɗi da shi kuma za ku yi gobe idan Allah kai mu.
In Allah ya yarda. Sai dai abin da zan ce ƴan kallon mu kudu da arewa da gurmaɗa, ku taya mu da addu'a. Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma na Jamus ku taya ni da addu'a Allah ya ɗaura ni akan shi rama wasa ba faɗa ba ne. In ya bige ni yau Ni ma na bige, kuma gobe shi ma wani zai bige shi, kuma ni ma gobe wani zai bige ni.
Akwai masoyanka da yawa wanda suke cewa Alasan ya je Lagos an koro shi Kano.
Waye ya koro ni a Lagos?
Da a Lagos an ce wai ka je can Lagos akwai wani wane ne na ji an faɗi sunansa ko ɗan gurin ma Shagon ko Shagon Jango ne ko wane ne, ashe ka riƙe sunan nasa.
Shagon Jango? Shagon Jango.
To shi ne ya koro ka ko yaya?
Arziki ne da za a ce wani kawai ina gaya ma ita dambe. Kaga tunda na je Lagos, eh, in za ka duba dambe na wajen biyar.
A Lagos.
Amma ko kisa ɗaya ban yi.
Ba kai kisa ɗaya ba.
Ko kisa ɗaya ban yi.
Amma kisa kai?
Ba wanda ya bige ni kuma ba wanda na bige. Da na gode wa Allah kenan, ba wanda ya bige ni, ba wanda na bige. Sai dai in dambe a tashi da ruwa. Sai dai kuma ko in kwatso ka a ɗauke ka a hana a dawo damben.
A ɗauke ka.
Haka ake mun. To amma na bar mu wannan kaman ƙaddara ce ta rayuwa. Allah ne bai kawo za a bige ni ba ko in bige.
Gaskiya ne.
Na ɗauke ta wannan kaman ƙaddara ne ta zo kawai, shi yasa.
To akwai ɗan damben wanda da yawa an gan kuna wasa da shi a baya baya ba kamar da baya so ya take dambe da kai, amma yanzu an ga a can har tsuma yake yana ganin an haɗa da Alasan Autan na Aisha.
Wane ne?
Autan na Aisha, akwai ku dambe da Autan na Aisha a Ibadan ba?
Mun yi dambe da shi a Ibadan.
To ya ka ji hannun nasa yanzu ya yi ya fi da ko?
Ya na Ha, wani da ba gwara ma daɗin ba kan yanzu.
Ba gwanda da.
Wallahi gwanda daɗin ma kan yanzu. Saboda da ne zai ɗan dake ka ma ka sanya da yamma, yanzu ba Autan na Aisha ne. Ai ni dai wai duka wai ko Autan na, a'a ban ce wai bana faɗuwa ba, eh, ba wanda baya faɗuwa ko ba haka ba, tunda ba mu muka yi kanmu ba, yin mu aka yi. Kuma abun nan sa'a ne, roƙa muke a wajen mai duka, shi muke kai kukan mu. To amma menene, kawai su jira ya Allah ya.
Gaskiya ne.
Su jira kawai.
Sai lokaci.
Sai lokaci ya yi. In Allah ya yi zan faɗi, eh, na san dole in faɗi tunda ni ma wanda nake bigewa ya'ya ne. Tunda ba fin su na yi ba ko ba haka ba.
Yanzu me babban burinka a gaba?
Babban burina a gaba? Kaman me kenan?
Ɓangaren shi kansa wasan damben, saboda yanzu ga waccan gasa a gabanka a jihar Sokoto, wanda ana ganin wannan mota ba a taɓa sa irin ta ba a tun da ake dambe, mota ce ta kusan miliyan ta 8 zuwa 9 aka ce an sata wannan mota, kuma duk duniya ta ganta, amma yanzu gashi kuma zaka tafi, wasan ya zo kusa da na ƙarshe. Ya kake hango wannan wasa Alasan, kuma me kake sa a ranka?
Wannan wasan ina sa ran nasara in Allah ya yarda, alfarma Annabi Muhammad. Ka san ba ni ke yi ba, in Allah ya yarda.
Haka ne.
Kuma Allah ya cika mana burin mu.
Sai da akwai wasu bagon Zayyana har yanzu suna ciki.
To dama ai damben dama ana yi ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In ma da ƙari za ta zo, in ma ramuwa ne za ta zo.
In ma da ƙari za ta zo.
Za ta zo, in ma
Kuma ramuwa ce za ta zo.
Dan kowa sai lariya ya san za ta yi zuba. Ni in zan yi zan yi kawai, in za ka mun za ka mun kawai. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To masu kallon mu, muna tare da Ogan Boye.
Kawai ni ba abin da zan ce sai dai su taya ni da addu'a. Allah ya ba mu rabo sa'a.
Eh, muna tare da Ogan Boye a wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. Wanda wato Alasan Ogan Boye ya ce mutanen jihar Sokoto ku shirya, yana nan kan hanya. Wanda in Allah ya so ya da ba da daɗewa ba zai taho, zai je wannan gidan dambe garin Sokoto ranar Alhamis.
Garin Sokoto ran Alhamis, in Allah ya
In Allah da muna sa ran ni ma kaina nan ina kan hanya. Mutanen Sokoto ku biyo ku saurare mu, in Allah ya so yadda za mu tafi jihar Sokoto. A ƙarshe kar ku manta, a cikin gidan wannan TV namu akwai dama wacce muke bayar da yawa wadda in Allah ya da wannan gidan TV.
Na kacici kacici.
A kacici kacici ai tunda ka faɗi ka kasa ci shi yasa.
A ni na faɗi gaskiya. Kai kacici kacicin nan ta yi nauyi.
Kuma akwai wacce aka sa 100,000.
Na me? A da Allah ka bari ma, ni ba zan ma ci ba kawai.
In ka ci A ba na mage ba ne, ai an cinye na mage.
Eh, waye ci?
Kullum ayi kullum.
Shi ya ci.
Ya cinye kaza, kazarsa ma tana nan gurin Haji Umar, ya ce in an samu wanda zai fito daga Neja akwai ƙatuwar kazarsa tana nan za ka karɓo na kazar da take tsalle kuka kasa cinye ta. Ayi kullum ya cinye kazar nan.
Cinye?
Shi wannan wanda ya sa 100,000 abu ne mai sauƙi, ina ji Alasan za ka iya ci. An gaya ma.
A kawai a To faɗa Faɗa in ji.
A gaya ma dai Alasan ka haƙura. Wai tsuntsaye ne a sama da wasu tsuntsaye a ƙasa. Sai wannan tsuntsayen na sama sai suka ce da na ƙasan nan, da ɗaya zai taso ya dawo cikin mu sai mun ninka ku. Su ma sai na saman suka ce, sai na ƙasan suka ce mu ma in ɗaya zai sako daga cikin ku ya dawo cikin mu za mu yi daidai da ku. Wai na saman nan nawa ne, na ƙasan nan nawa ne? Kaga a tambayar da kan ba yanzu zaka iya faɗar ta wannan.
Eh.
Yanzu zaka maki ta 100,000 aka sa.
Zai kasance 9 to 10.
Na'am, ka A'a, ban gane 9 to 10. Ai masu saurare za su so ka fassara musu.
Zai kasance kaman kaga su na saman.
Eh, na saman guda nawa ne?
za su iya kasancewa su 11.
A'a, ba za su iya ba. Ka yadda 11 ne?
Su Eh.
To Na ƙasa
Na ƙasa su tara ne.
To ya za a yi idan ɗaya ya koma cikin can?
Ya koma ƙasa, in ɗaya ya koma ƙasa. Eh. Kaga sun zama draw kenan, 10 to 10.
To idan su kuma ɗaya ya sauko.
Ya sauko, in ɗaya in na sama ya sauko ƙasa, kaga 10 to 10.
To sun ninka su.
In kuma na sama Kaga sun haura su.
na ƙasa ya koma sama. A ninkawa ka ce.
Ninkawa.
A ta kaga shi kenan, to Alasan ya faɗi.
Ni na faɗi.
Alasan ba zai ci wannan gasar ba.
Bacci gaskiya.
Sai ya haƙura da wannan 100,000.
Wallahi
A kan kuma ta wannan gidan TV namu a buɗe yake, akwai lambobin waya da zamu bayar. In Allah so ya da duk wanda yake so zai program ga azumi nan zai kama ko ɓangaren addini, insha Allah rabbi za mu gayyaci mutum a cikin wannan guri. Kuma insha Allah rabbi ko ɓangaren harkar kasuwancin ka zaka tallata, a buɗe yake, zaka iya zuwa ko ba a Kano kake ban Allah ta ka garin Kano ka zo a kan junction ɗin ƙofar Mazugal muke, wannan gidan TV na mai albarka. Saboda haka kuna tare da ni, kar ku manta muna sai da maganin sanyi, shaddodi,
maganin sanyi, shadda na sallah, akwai gezina, akwai wagan bal, akwai mai, akwai maganin ulcer.
Yawa, masu kallon akwai maganin ulcer wanda ɗaurin sa ₦5,000 ne.
To
guda shida ne a ciki da ikon Allah.
An sauko ne da ulcer shi.
Eh, da ikon Allah idan kuka siyo wannan maganin ulcer da kuka ji muke muku talla, in Allah ya so yarda sai dai ka ba wani labari, kai ma shi ma ka warke.
Ni na ulcer ne ban sha ba, amma wancan na sha, na san aikin shi ma, na san Allah yadda zai yi.
To saboda haka insha Allah da bi ku jarraba
wannan maganin ulcer. Da a ba ku labari wanda ku ba da gani da ido ya fi ji.
Ku ne muku mata alkhairi.
Bisala ku ta mu da addu'a iyayen gidan mu kudu da arewa da
kudu Alasan ya ce ku haɗa shi da addu'a ba zai je ya haɗu da gurin.
Wasa ba faɗa bane, ita wasa neman abinci. Wata ran ba mu bane, kun ga kafin a yi mu an yi wasu sun tafi.
Sun tafi ba.
Tana yi labari to kawai ita rayuwar nan.
kamar Wanda suke tashi da yawa duk yanzu babu su.
To duk yanzu babu su. Kuma wata ran tafiya za mu yi wasu ne dai ku taya mu, Allah ya raba mu da sana'an nan lafiya, Allah ya ba mu abin yi mu ma.
Amin. To shine dai abin addu'a, mun da muku fatan alkhairi.